Allah ya ce wa man arara an zikiri, wanda duk ya ɗauke kai daga tunatarwa ta, ga abin da nace, ya zaɓi ya yi wani abu daban, ko an gaya maka ka ɗauke kai, ko kuma muka haɗu gaba ɗaya muka ƙi yarda da abin, fa inna lahu ma'ishatan rankan, za mu rayu cikin kunci kamar halin da muke ciki a yanzu. Mutum wai iyayensa, iyayenka ba za ka iya riƙe iyayenka ba, kunya ma kake ci ka ce wannan babana ne. Wallahi ni ba da shekaru da yawa, ban daɗe ba, ban kuma shiga rayuwa ba da yawa ba, amma wani abin yakan bani mamaki irin yadda yara suke da iyayensu. Wallahi ina mamakin wannan al'amarin. Wato rashin albarkar yana yin yawa. Kuma wallahi sanadi na bala'in da muke ciki na wayo wayo, wallahi wannan ne. Wato ita wannan rigima ta iyaye, ta Allah ta fi ta sauƙi, domin Allah in ya ga dama duk lokacin da kai masa abu sai ya gafarta maka. Amma na mahaifinka yana kabari ma wallahi ana rubuta masa zunubin abin da kai masa. Biyayyar ka dole har lokacin wannan abokin ubana ne, dole sai ka girmama shi. Ido kallonsa haka da za ka yi. Duk wanda ka san in ka kyautata masa mahaifinka zai ji daɗin ka kyautata masa bayan yana kwance a kabari, wajibi ne sai ka girmama shi, haƙƙi ne. Saba masa kuma ko ci masa mutunci